Fala yaqbalu Allahu min abdihi illa al-yaqin. Shi Allah bai yarda ba, ba zai karɓi wani abu a wurinka ba sai akan yaƙini wanda ka yarda. Amma in kana shakka, kana wasuwasi, a'a, Allah bai son wannan. Yaƙini kurum Allah yake karɓa. Saboda haka yasa manzanni sun riga sun sani, wanda a cikin Alƙur'ani Allah ya gaya mana duk manzanni suna faɗi saboda haɗarin shakka. Misali kamar a suratu Ibrahim aya ta 11, qalat rusuluhum afillahi shakkun, yanzu har ma a samu shakka game da Allah, wanda Allah yake cewa fatiri samawati wal ardi yad'ukum liyaghfira lakum min dhunubikum. Domin haka yasa malaman sunna suka tabbatar duk mutumin da ya mutu da shakka ba zai kai labari ba. Kamar misali ya zo a littafin Maratibul Ijma' na Ibnu Hazmi, Maratibul Ijma'i, a shafin 166, Ibnu Hazmi ya ce ittafaqu, kaga ya ce ittafaqu, duk malaman sunna sun yi ittifaki anna man amana billahi ta'ala, idan mutum ya yi imani da Allah, wa bi rasulihi, ya yi imani da Annabi Muhammad, wa bi kulli ma ata bihi alaihi salam, ya yi imani da duk abin da Annabi ya zo da shi, mimma nuqila anhu naqlul kafa, wanda aka ɗauko wato labarin da ya tabbata daga manzon Allah, ya zama kaga ya ce malaman suna sun yi ittifaki, ka yarda da Allah, ka yarda da manzon Allah, ka yarda da duk abin da manzon Allah ya zo da shi, amma shakka fi tauhidi,